So don ya mini mugun rauni, zuciyata ya za ta kasance? Ƙunar so, ƙunar so ya tarda ni, idanuna kuka.
Wato ka gane abin da nake la'akari da shi shine sai ga kaman karatunmu na last week da na this week, sai ga kaman na this week ya ɗan fi zafi haka.
Ƙwarai da gaske. Wallahi ni ma haka nake gani. Kai dai Allah ba mu sa'a kawai.
A'a, ina gajiya.
Wai tun ɗazu nake duddubawa cikin makarantar nan ina neman Ilham.
A'a, ina? Wa ke neman Ilham kuma?
Wallahi Malam Habu ya sa na nemo ta.
Wa? Lalle Allah ya kiyaye. Ai ko idan ka ji an ce Malam Habu na neman mutum, to zai sha duka kenan.
Malam Habu?
Ƙwarai da gaske.
Ƙunar so, ƙunar so.
Ka gane? Abin da za a yi shi, dan Allah ka je ka ci mace maganta ba. Ka ga albashi idan gobe ya manta.
Kai ke cewa ya je ya ce bai ganta ba?
Ka san cewa Malam Habu mutum ne mai riƙe abu a zuciyar shi, ba lallai a ce zuwa gobe ya manta ba.
Kai dai ka je ga mashi haka dan Allah.
Shikenan.
Ka je ga mashi.
Bari in je.
Okay. Kai, abokina ka sa gaba na faɗi wallahi. Dalili ko shine ka ce duk mutumin da Malam Habu yake neman shi, to ta ɓaci kenan.
Ƙwarai da gaske. Idan ka ji an ce Malam Habu na neman ka ofis ɗin shi, to wallahi jikinka zai gaya ma kenan. Kai dai Allah sauka.
To, Allah dai shi kyauta.
Amin.
Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin.
Shi
Sai mu yi magana.
Okay.
Ƙunar so ta saka zuciyata na ƙuna, ina nazari ina zan saka kaina, wayo Allah. Masoyiya ta guje ni, raina na raɗaɗi, haka ƙunar so.
Abokina.
Lafiya lau wallahi.
Yau na gaji makarantar yayi tsit.
Wallahi very quiet.
San maso wani ƙoshin wahala.
Daga ofis ɗin Malam Habu nake.
Me ya faru?
Faɗan mu da muka yi mana da Ilham ya kai mu staff room ya mana dukan tsiya. Har tana mai rashin kunya, ai ko jikinta ya gaya mata. Dan bana tunanin ma za ta iya dawowa class. Dan jikinta ya laushi, sai dai ta tafi gida.
Kai, dama Ilham ba ta jin magana.
Ai ko jikinta ya gaya mata, dan sai da jikinta ya laushi ta daku.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Hakan yake babban lamari, ƙunar so yau yayi min tabo. Ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so.
Ya kamata ka riƙa ƙoƙari kana sa wa zuciyarka abin da ke raya maka na alkhairi.
Eh, haka ne Mus'ab. Kuma ina jin daɗin yadda kake bani shawarwari, kuma idan na bi sai ga abubuwan sun yi min amfani. Da kuma kake buge da shi ne a koda shi kana son mu zama masu karatu, irin mu riƙa duba takardu. Kaga idan yadda su Jamil da su Kabir suke ko da shi suna yawo da ba sa duba takarda.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mus'ab.
Ya gida, ya karatu?
Lafiya ƙalau.
Good.
Mus'ab, da Allah ko za ka ɗan min minti 5, ina so zan yi magana da Amma.
Okay, kake wani damu.
Ni kuma?
Ba matsala.
Na gode.
Okay, to ina jiki.
Amma dama a zahirin gaskiya, Ammar, ina son ka. Kuma na daɗe da soyayyanka a cikin zuciyana. Da shi nake kwana, da shi nake tashi a raina.
Da ni kike kwana, da ni kike tashi?
Eh wallahi amma ni ma ban san meye dalili ba.
Ki da Allah dakata da Allah. An gaya miki ni sakaran namiji ne? An gaya miki ni motar haya ce wacce kowace tarkace za ta mace ce wai tana sona ce ina son ta? An gaya miki ina soyayya da irin ku ne? Wawaye ƴan ƙauye. Dala gafara dalla.
Amma Me laifin zuciyar da ta ce tana son ka?
Akwai. Na ce miki akwai. Ni na gaya miki ba sakar namiji ba ne. Ina soyayya ne da mata masu aji ba irin ku ba. Kuma bari gaya miki, idan har a kaina za ki sake furta kalmar soyayya, to dan Allah dan annabi ina roƙon ki kar ki sake.
Amma kana nufin ba mu dace da juna ba?
Ba mu dace ba.
Yau zan so banda ke farin cikin kalbi. Kallon
Gyara.
Ka dakata da Allah. Me yake damun ka ne? Ya kamata a ce kana tausayin ƴa mace ko don darajar da Allah ya musu.
Haba Mus'ab, ya za ka sani a gaba ka dinga cewa wai riƙa tausayin mata? Ba ka ganin abin da 'yan matan suke ma a makarantar nan ne?
To wallahi bari in gaya ma. Da ni ake so kamar yadda ake son ka a makarantar nan. Da duk wata ƴa mace sai na bata gurbi na zama a cikin zuciyata.
Oh, haka zaka ce?
Haka na ce.
Fine. Sai ka same ta ku daidaita, amma ni kan bana son ta. Kuma ya kwana gidan sauƙi ko ka cece ta ma irin halin da take ciki. Kai Mus'ab, kaga tafiya ta.
Ok, haka ce?
Eh.
San maso wani ƙoshin wahala, hakan yake babban lamari. Ƙunar so yau yayi min tabo. Ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so.
Ki haƙuri Aisha. Insha Allah da sannu zaki cimma burinki, kin ji?
Na gode Mus'ab.
Yawa.
Mus'ab?
Ilham. Zirki tare da mutunci. Bai da barin gurin nan ba.
Ni wannan ƙazamiyar yarinyar take harara?
A'a. Ba hararan ki take ba. Haka idanunta yake tana kallon mutum kamar tana hararansa.
Ok, na ɗauka ne take harara da na nuna mata ko ni wace ce.
Ƙunar so, ƙunar so ya kama ni don ya mini mugun rauni. Zuciyata ya za ta kasance? Ƙunar so, ƙunar so ya tarda ni, idanu na kuka, yaya zan yi na katse?
Shawara ta a nan shine kawai ki je ki furta masa kina son sa. Duk abin da zai faru sai dai ya faru tunda ba kanki farau ba.
Kina ganin zai karɓi soyayya ta?
Kar ki manta ke mace ce, kuma duk abin da take da shi kina da shi. Wani abin ma kin fita.
Anya kina ganin zai amince da ni? Saboda gani nake kamar ba zai kula ni ba.
Kin taɓa ganin inda aka samu wani abu cikin sauƙi? Kin taɓa ganin inda aka samu kuɗi ko ilimi cikin sauƙi?
A'a, ban taɓa gani ba ko jin labari.
To ki je ki furta masa duk abin da ke ranki. In ya so ko bai amince ba, kin dai furta masa abin da ke damunki.
Ƙunar so ta saka zuciyata na ƙuna, ina nazari, ina zan saka kaina, wayo Allah. Masoyiya ta guje ni raina na raɗaɗi, haka ƙunar so yake, na ɗanɗana ban ji da daɗi ba. San maso wani ƙoshin wahala, hakan yake babban lamari. Ƙunar so yau yayi min tabo. Ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so. Ƙunar so ta saka zuciyata na ƙuna, ina nazari, ina zan saka kaina, wayo Allah. Masoyiya ta guje ni raina na raɗaɗi, haka ƙunar so yake, na ɗanɗana ban ji da daɗi ba. San maso wani ƙoshin wahala, hakan yake babban lamari. Ƙunar so yau yayi min tabo. Ƙunar so, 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 ƙunar so. Yau wazan so.
Banda ke farin cikin kalbi. Kallon watan ki duk inda kin kai nan zambi, na aminta sai ke, rashin hakan zai sa ni kuka. Ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so.
Wannan ita ce mafita. Tabbas kika sake ya amsa wata soyayya, to babu shakka zaki da na sani. Domin na tabbata Ilham ba za ta taɓa karɓar soyayyar Ammar ba sakamakon gaban da ke tsakaninsu.
Ta ya zan yi in bayyana mishi cewa ina son sa?
Haba Sadiya, da yake ta maimaita abu guda.
Ta ya za a yi in ce in tunkari wani ɗa namiji in ce ina son sa alhalin kin san ban taɓa soyayya ba?
Zuwa zaki ki gaya masa kina son sa. Haka zaki.
To, amma dai mu je.
Ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so.
Wallahi matuƙar za ki iya faɗa masa, zan raka ki.
Kina nufin za ki iya raka ni mu faɗa masa abin da yake damuna?
Eh, kina ganin wasa ne? Tashi mu je. Tashi mu je mana.
To kina gani yanzu ina za mu same shi?
Kar ki damu da inda za mu same shi. Ba dai ni nace miki mu je ba? Mu je.
Amma.
Okay? Shikenan. Ku je kawai tunda shawarar zaka ɗauka.
Wallahi ina goyon bayan ka. Kawai ku zo mu ji.
Ammar, mu je ma ba za ka iya zuwa kai kaɗai ba, mu je in raka kama ni.
Shikenan, mu je.
Ƙunar so, zuciyata, zuciyata.
Tunda har aka samu wacce za ta iya kallon idon Ammar ta faɗa masa kalmar so, to babu shakka idan na yi sake zai amince da soyayyar wata. Idan kuma na amince da soyayyarsa zai raina ni. Sannan da ɗalibai za su min dariya sakamakon wulaƙanta shi da nake. Amma ya zan yi kenan? Na je na furta masa ina son sa? Domin shi ne mafitata?
Rashin hakan zai sa ni kuka. Ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so. Ƙunar so ta saka zuciyata na ƙuna, ina nazari, ina zan saka kaina, wayo Allah. Masoyiya ta guje ni raina na raɗaɗi, haka ƙunar so yake, na ɗanɗana ban ji da daɗi ba. San maso wani ƙoshin wahala, hakan yake babban lamari. Ƙunar so yau yayi min tabo. Ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so. Ƙunar so ta saka zuciyata na ƙuna, ina nazari, ina zan saka kaina, wayo Allah. Masoyiya ta guje ni raina na raɗaɗi, haka ƙunar so yake, na ɗanɗana ban ji da daɗi ba. San maso wani ƙoshin wahala, hakan yake babban. Ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so.